الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gano hukunce-hukunce waɗanda babu su a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma zamanin sahabbansa, ta hanyar gane sabubba waɗanda suka ƙunsa, sai kuma a kwatanta su da waɗancan waɗanda nassi ya zo a kansu. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya samu natsuwa a lokacin da zai aikata abin da Allah ya umarta ko kuma ya hannu da abin da Allah ya hana. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mu gane cewa tabbas wannan addinin daga Allah yake, kuma wanda ya shar'anta shi ya san haƙiƙanin waɗanda aka saukarwa da addinin. Idan ba a manta ba, mun faro bayani akan yadda halifofi shiryayyu suka kula da manufofin shari'ar addinin Musulunci, inda muka yi bayani gwargwado game da yadda Saidina Abubakar radiyallahu anhu ya kula da addini, ya kula da tsatso, ya kula da rai, ya kula da hankali, ya kuma kula da dukiya. Mun faro bayani akan Saidina Umar radiyallahu anhu da kuma yadda ya kula da addini, sai lokaci ya yi halinsa, inda muka tsaya a daidai inda Saidina Umar radiyallahu anhu ya yi umarni da cewa a yanke shajaratul Ridwan, wato bishiyar da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya a ƙarƙashinta, ba don wani abu ba illa saboda kasancewar wannan bishiyar tana daga cikin bishiyoyi waɗanda idan aka bar mutane suna yawan zuwa, to wannan zai sa wataran wasu su bauta masa, wanda kuma bauta mata yana daga cikin shirka da kuma haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani. Don haka sai umarni aka yanke ta saboda yawan ziyarar da ya ga mutane suna yi. A yau ma insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya game da irin yadda Saidina Umar radiyallahu anhu ya yi ƙoƙari wajen kiyaye addini da kuma bashi mahimmanci na musamman. Daga cikin aikin da Saidina Umar radiyallahu anhu ya yi ba don wani abu ba illa saboda ya kiyaye addini ya kuma bashi kariya ta musamman, shine irin yadda Saidina Umar radiyallahu anhu ya yi magana a lokacin da ya zo zai sumbanci Hajar al-Aswad. An rawaito hadisi cewa Umar radiyallahu anhu ya je wajen Hajar al-Aswad sai ya sumbance shi, sannan sai ce: "Inni a'lamu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa, walaula anni ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yuqabbiluka ma qabbaltuka." Yake cewa tabbas ni na san cewa kai dutse ne wanda baka cutarwa ba kuma ka amfanarwa. In banda na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sumbantar ka, to da ba zan sumbance ka ba. Kamar yadda malamai suka faɗa, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya faɗi wannan maganan ne saboda akwai waɗanda suke sababbin musulunta. Don haka sai ya ga cewa idan aka bar mutane haka ba a yi musu bayani ba, zai iya yiwuwa wasu daga cikin mutane su yi tunanin cewa sumbantar Hajar al-Aswad yana daga cikin wasu abubuwa waɗanda ake samun albarka ta hanyarsu, kamar yadda wasu daga cikin Larabawan jahiliya suke yi, ta inda suke ɗaukar wasu daga cikin dutsuna sai su dinga neman albarka a wajensu. Don haka shi yasa Umar radiyallahu anhu ya yi wannan aikin ba don wani abu ba illa domin ya tunkuɗe wa mutane wannan shubuhar, ya cire musu wannan abin da suke tunani a ransu na cewa Wannan dutse ne wanda ake sumbantarsa ba don wani abu ba illa saboda a samu albarka ko kuma a samu wani abu wanda mutane za su iya samun wani abu na duniya ko kuma wani abu makamancin haka. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi ba don wani abu ba illa saboda ya kiyaye addini, shine irin yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi ladabi ga mutumin da yake bibiyar abubuwa masu rikitarwa a cikin Alƙur'ani. Akwai wani mutum wanda yake bibiyar abubuwa waɗanda suke da rikitarwa a cikin Alƙur'ani, wato abubuwan da ba wanda zai gane su yadda ya kamata sai mai zurfin ilimi, sai ya dinga bin su yana tattara su da sauransu. Saboda haka Sayyidina Umar da ya ji labari sai ya sa aka kawo masa wannan mutumin, ya ladabtar da shi, ya yi masa bulala har wannan shubuha da take cikin zuciyarsa ta fita. Sulaiman bin Yasar ya rawaito cewa akwai wani mutum daga cikin Banu Tamim ana ce masa Sabir, ya zo Madina. Wa kana indahu kutubun, yana da wasu littattafai. Faja'ala yas'alu an mutashabihil Qur'an, sai ya zauna yana tambaya game da ayoyi waɗanda suke da rikitarwa, ko dai suna ɗaukar sama da fassara ɗaya, ko kuma ba kowa ne zai iya fahimtar su ba sai mai zurfin ilimi. Fabalaga zalika Umar, sai wannan ya isa zuwa wajen Umar. Fa ba'atha ilai, sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya aika aka kawo shi. Wa qad a'adda lahu arajina an-nakhl, falamma dakala alaihi qala lahu man anta? Qala ana Abdullahi Sabir. Qala wa ana Abdullahi Umar, wa awma'a ilai faja'ala yadribuhu bi tilka al-arajin. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai sa aka kirawo wannan mutumin. Da aka kirawo wannan mutumin, saboda haka sai ya ɗauko wani abu na wani ɓangare na itatuwan dabino ya dinga dukan shi da waɗannan abubuwa. Fama zala yadribuhu hatta shajjahu wa ja'ala damu yasilu ala wajhihi. Bai gushe ba yana dukan shi har sai da ya ji masa ciwo, har sai da jini ya dinga kwarara a fuskarsa. Faƙala hasbuka ya amirul mu'minin, sai ce ya ishe ka ya kai amirul mu'minin. Faƙad wallahi dhahaba allazi ajidu fi ra'si, na rantse da Allah abin da nake ji a cikin kaina ya riga ya tafi, na daina jin shi. Ma'ana wannan shubuhar da nake ji ta bibiyar abubuwan da suke rikitarwa a cikin Alƙur'ani, wallahi yanzu ta tafi kuma na daina jinta. Umar radiyallahu anhu ya yi wannan aikin ne ba don wani abu ba illa saboda ya hana mutane yin shakka a cikin Alƙur'ani, illa saboda ya hana waɗanda suke ƙoƙarin ɓata Alƙur'ani su bi hanyar da za su iya ɓata shi, saboda duk wanda ya aikata haka ya san Sayyidina Umar radiyallahu anhu idan ya ji labari zai iya yi masa irin yadda ya yi wa wannan Abdullahi ɗin As-Sabir. Yana daga cikin hanyoyin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya bi domin ya hana mutane yin abin da zai iya taɓa addini shine hana sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi na yawaita ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce mai daraja ta biyu a cikin manya-manyan abubuwa waɗanda ake komawa zuwa gare su domin tabbatar da shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Shaukani yana cewa a cikin littafinsa Irshadul Fuhul, i'lam annahu qad ittafaqa man yu'taddu bihi min ahli al-ilm ala anna sunnata mustaqillatun bi tashri'il ahkam. Ala anna sunnata mustaqillatun bi tashri'il ahkam. Duk waɗanda ake kirgawa da su a cikin malamai to sun riga sun yi ijima'i akan cewa sunna tana iya farar da hukunci a karan kanta. Wa annaha kal qur'ani fi tahlilil halali wa tahrimil haram, kuma tabbas ita sunna tana daidai da Alqur'ani wajen halatta halal da kuma haramta haram.
Kuma ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ala inni utitul qur'ana wa mithlahu ma'ahu." Tabbas an bani alqur'ani da kuma kwatankwacinta. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi ƙoƙari wajen hana mutane yawaita rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba don wani abu ba saboda yawaita rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai taimaka wa mutane wajen fadawa cikin kurakurai. Wannan yasa ɗaya daga cikin tabi'ai, wato Abu Salama, ya tambayi Abu Huraira radiyallahu anhu, yake ce masa: "A kunta tuhaddisu fi zamani Umar hakaza?" Yake cewa, shin ka kasance kana ba wa mutane hadisi a zamanin Sayyidina Umar kamar yadda kake ba su yanzu? Faqal: "Law kuntu ahaddisu fi zamani Umar mithla ma uhaddisukum la darabani bi mikhfaqatihi." Inda a ce ina ba da hadisi a zamanin Sayyidina Umar kamar yadda nake ba ku hadisi yanzu, to da Sayyidina Umar ya doke ni da 'yar ƙaramar bulalarsa wacce yake dukan mutane da ita. Wannan ya sa, kamar yadda aka rawaito, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya taɓa tsare guda uku daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yawaita ba da hadisi da suke yi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Abdullahi bin Mas'ud da kuma Abu Mas'ud al-Ansari, wato Uqbatu bin Amir, da kuma Abu Darda. Wannan aikin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi, ya yi shi ne ba don wani abu ba illa saboda kiyaye addini, saboda rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayanta addini ce. Don haka duk lokacin da aka bar mutane suna ba da hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da kaidi ba, to wannan zai iya jawowa a fada kuskure wajen isar da addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin hanyarsa shine koyar da mutane ta hanyar ayyukansa da al'amuransa na yau da kullum gaba ɗaya. Don haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya hana yawaita ruwaya ne ba don wani abu illa saboda kada a samu kuskure a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a faɗi wani abun ba daidai ba amma ba tare da manufa ba. Amma ba yana zargin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne cewa za su iya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. A'a, ba wannan ne dalilin da ya sa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya hana su yawaita ruwaya ba. Wannan maganar ta fito sosai a abin da Malik ya rawaito daga Muwatta cewa Abu Musa al-Ash'ari ya zo wajen Sayyidina Umar yana neman izini a wajen shi. Saboda haka sai ya nemi izini sau uku. Da ya nemi izini sau uku ba a yi masa ba, kawai sai ya koma. Don haka sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya aika a nemo shi. Da aka nemo shi sai yake cewa da shi, me yasa baka shigo ba? Faƙala Abu Musa al-Ash'ari: sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙul. Sai Abu Musa al-Ash'ari yake cewa, na ji manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, alisti'idhanu thalath, neman izini sau uku ake. Fa'in udhina laka fadkhul, idan an baka izini to ka shigo, wa illa farji, in kuma ba a baka izini ba to sai ka koma. Faƙala Umar: wa man ya'lamu hadha? Sai Umar ɗan Khattab yake cewa da Abu Musa al-Ash'ari, wane ne ya san wannan banda kai a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam? La in lam ta'tini biman ya'lamu dhalika la af'alanna bika kaza wa kaza. In dai baka kawo min wanda ya san wani abu akan wannan ba daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zan yi maka kaza da kaza. Fa kharaja Abu Musa hatta ja'a majlisan fil masjid yuqalu lahu majlisul ansar. Sai Abu Musa al-Ash'ari ya fita daga wajen Sayyidina Umar radiyallahu anhu har sai da ya je wajen wani majalisi wanda ake ce masa majlisul ansar. Faƙala: inni akhbartu Umara anni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul alisti'idhanu thalathan. Sai yake cewa Da su waɗannan taron Ansarawan, wato mutanen Madina, tabbas ni na ba wa Saidina Umar labari cewa neman izini sau uku ake yi. In ba a baka izini ba to ka koma. Saboda haka sai Umar yake ce min in ban kawo masa wani wanda ya san wannan ba zai yi min kaza da kaza. Fa in kana sami a zalika ahadun minkum falyaqum ma'i. Sai yake cewa da Saidina, sai yake cewa da wannan taron mutanen Madina, in a cikinku akwai wanda ya san wani abu game da wannan to ya taso mu tafi tare da shi. Faƙalu li Abi Sa'idin al-Khudri qum ma'ahu, sai suka ce da Abu Sa'idin al-Khudri tashi ku tafi tare. Wa kana Abu Sa'idin asgharuhum, Abu Sa'idin al-Khudri ya kasance shine mafi kankanta a cikinsu. Faƙama ma'ahu fa akhbara bidhalika Umar, sai ya tashi tare da shi sai ya ba wa Umar labarin cewa shi ma ya ji wannan hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala Umar li Abi Musa, sai Umar bin Khattab yake cewa da Abu Musa, amma inni lam attahimuk, ni fa ba wai ina zargin ka ba ne, walakin khashitu an yataqawwala nasa walakin khashitu an yataqawwala nasu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai abin da na ji tsoro shine kada a bar mutane su dinga ba da hadisi babu kai ba gindi, har daga baya a samu wasu waɗanda za su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna nan muna yin bayani ne akan yadda Saidina Umar radiyallahu anhu ya kiyaye addini, inda muka yi bayani akan abubuwa da yawa da Saidina Umar ya yi ba don komai ba illa domin ya tabbatar da addini, ya kuma tabbatar da cewa an yi shi yadda ya kamata kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Kusan waɗannan abubuwan a taƙaice su ne abubuwan da muka iya tattarawa game da hanyoyin da Saidina Umar ya bi domin ya kiyaye addini. Inda abu na farko da muka faɗa ta fuskar kiyaye addini, mun ce Saidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana umartar mutane da sallah, ya kasance yana umartar mutane da sallah, yana kuma ƙarfafa musu gwiwa akan haka. Kuma Saidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana duba masallaci, wanda bai gani ba a wajen sallah yakan tambayi menene dalilin da ya sa ba a gan shi ba, menene sababin da ya sa bai fito sallah ba, kamar yadda ya je wajen babar Sulaiman bin Abi Hathma ya tambaye ta abin da ya sa bai ga Sulaiman ba a sallar asuba, inda ta ba shi labari cewa shi Sulaiman ɗin ya yi tsayuwar dare ne shi ya sa ba a gan shi ba. Yana daga cikin abubuwan da Saidina Umar radiyallahu anhu ya yi domin ya ƙara nuna girman sallah da kuma mahimmancinta shine kasancewar Saidina Umar radiyallahu anhu bai bari ba a wulaƙanta sallar jam'i, domin hatta makaho da ya zo ya nemi uzuri cewa ba shi da ɗan jagora, domin Saidina Umar ya masa uzuri wajen zuwa sallar jam'i, Saidina Umar aika masa da ɗan jagora ya yi saboda mahimmancin sallah da kuma kasancewarta ginshiki babba wanda yake kiyaye addini, wanda idan aka rasa ta to addini zai samu cikas. Yana daga cikin abubuwan da Saidina Umar radiyallahu anhu ya yi shine kiyaye azumi. Kiyaye azumi. Ya kasance Saidina Umar radiyallahu anhu yana ba wa azumi kulawa ta musamman, ta inda ba zai bari a ɗau azumi ba, dole sai an tabbatar watan ya shiga, kamar yadda kuma ba zai bari a sha ruwa ba sai idan watan Shawwal ya tabbata ta hanyar shaidu. Yana daga cikin abubuwan da Saidina Umar ya yi domin kiyaye addini shine kwaɗaitar da mutane zuwa ga aikin hajji. Ya kasance yana umartar waɗanda suke Makka da cewa su yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen zuwa aikin hajji, kada kasancewar harami yana tare da su ya kasance ba sa yin aikin hajji kamar yadda mutane suke zuwa butu-butu.
Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi shine umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna, wanda hakan yana daga cikin abubuwan da suke kiyaye addini, inda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana umartar mutane da kyakkyawa da kuma hana su da aikata mummuna, wanda bai bar hakan ba har a lokacin da yake kan shimfiɗarsa. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi domin ya tabbatar da addini shine da'awa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ta inda Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake umartar kwamandojinsa da kuma gwamnoninsa akan cewa su dinga kiran mutane zuwa ga musulunci. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Umar ya yi domin ya tabbatar da addini shine umarni da yanke shajaratun Ridwan, mana bishiyar da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi haka ne lokacin da ya ga mutane suna ta zuwa ziyara gurin, suna yawaita ziyara. Wannan ya sa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi umarni da a yanke ta saboda kar wata ran abauta mata. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar ya yi lokacin da yake nuna gwargwadon darajar Hajarul Aswad, saboda ya ga akwai waɗanda ba su daɗe da musulunta ba, kada su zaci Hajarul Aswad yana da wata albarka ta musamman. Na haka shi yasa lokacin da ya zo zai sumbanci Hajarul Aswad yake cewa tabbas ni na san kai dutse ne, ba ka amfanarwa ba kuma ka cutarwa, in banda na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbance ka to da ba zan sumbance ka ba, to da ba zan sumbance ka ba. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi ba don wani abu ba illa domin ya kiyaye addini shine ya kasance yana ladabtar da wanda yake bibiyar ayoyin da suke da rikitarwa ko kuma ba kowa ba ne yake fahimtar su, kamar yadda ya ɗauki wasu itatuwa na jikin dabino ya dinga dukan Abdullahi Sabiq har sai da wannan shubuha da take zuciyarsa ta fita. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi shine hana yawaita hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda idan wani ya kawo hadisi to zai buƙaci cewa sai an samu wani sahabi wanda ya tabbatar da hadisin kafin a anshi wannan hadisin daga wajen shi. Wannan shi ma abin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi ne domin kiyaye addini, saboda kasancewar sunna tana da matsayi mai girma, kuma kasancewar sunna tana da girma, kuma ita ce mai daraja ta biyu a cikin ginshiƙan dalilai waɗanda ake komawa zuwa gare su domin tabbatar da shari'ar addinin musulunci. Yanzu insha Allah ta'ala za mu ci gaba da hibzun nafs fi khilafati Umar, ma'ana kiyaye rai a zamanin Sayyidina Umar. Yaya Sayyidina Umar ya bi wajen tabbatar da rai da kuma rayuwa ta 'yan adam a lokacin yana halifa? Kamar yadda muka sani, rai yana da mahimmancin gaske a cikin rayuwa, kasancewar inda za a rasa rai to ba za a samu wanda zai yi addini ba, kamar yadda Imamu Shatibi yake cewa falau udima annafsu la udima man yatadayyan, ma'ana inda a ce za a rasa rai to da za a rasa wanda zai aikata wannan addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Masu mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya.